Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 38, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Suka je babban shopping mall tare, duk abin da ta nuna sai an ɗaga mata, an bata. Ko kuma ce ko da cewa ta yi wannan abin ya yi kyau, ba don tana buƙata ba sai ya siya mata. Faɗin yawan kayan da aka mata babu iyaka. Ya san da designers a gida na musamman, amma waɗannan ya mata ne saboda kayan akwatinta na aure ba shi ya ba. So komai sai da aka maimaita, hatta kayan kwalliya da sarƙoƙi na gwalagwalai da sauran abubuwan mata na ƙyale-ƙyale, abin da ya babu dama. Sun ɗauki lokaci sosai a hakan kafin nan su iso Najeriya sai washe gari. Da shike kayan ya riga su isowa, aka sami kusan set 50 aka bada ɗinki. Wajen wani class designer a Najeriya, wato Hudayya Fadul a can Abuja. Su kuma sai ƙarfe 9 saura na dare suka iso Kaduna State. A gajiye suke su duka, don haka tun da ya shiga room ɗin shi ya kimtsa bacci shi ya awon gaba da shi. Ita kam tana kan shirmanta saboda ta yi missing ɗin gida sosai. Da haka ta tsaya duban fankacecen iPad ɗinta da Majid ya haɗa ta da shi ɗazu. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu kuma za mu ci gaba. A nan take ta communicating da fashion house na Hudayya Fadul. Ita Suhan ba irin sauran customers ɗinsu ba ne, ‘ya'yan masu shi ko masu shi ko marasa shi. Amma kuma a kwana 4 za a kawo mata kayanta baki ɗaya da ke wajensu. So duk wani abin da ake buƙata na size da style suke tattaunawa a kai. Duk da masu ba su buƙata hakan, sun fi gane su ji ra'ayin mutum, sukan gan shi shi kenan. Sai wajen ƙarfe 11 ta yi bacci bayan ta kammala waya da Anti Jamila. Haka rayuwarsu ya kasance a cikin kwana 3 kwacal komai ya sauya mata. Tunda suka dawo Majid bai da lokaci sosai. Kullum yana cikin waya ko fita wani wajen. Wani lokacin haka za ta jira shi har ta gaji ta yi bacci. Haushi abin ya soma bata, amma sai ta yi masa uzuri. Tana ga kamar aikin ne ke buƙatar sa yanzu. Ko abinci ba ta ci ma a cikinta, sai ta kawar da komai ta soma tunanin cewa kayanta fa gobe za a kawo mata kayan sawanta. Don har cikin ranta ta fi son ta ga ta sa atamfa. Wajen ƙarfe 12 ta shagala tana duban Instagram tana kalle-kalle har ya shigo ɗakin bata gani ba. Ya hura mata iska a kunne, firgigit ta miƙe tare da sakin iPad ɗin a kan gado. Suna haɗa ido ta faɗo kan ƙirjinsa sosai, ya ƙanƙame ta ya sauke numfashi. Idonta a lumshe ya ce, "Baki bacci ba?" Ta gyaɗa kai ta lafar da kanta a gefen kafaɗar shi. Ya shagwaɓe ya ce, "But me yasa baki bacci ba?" Ta ce, "Saboda na yi missing ɗin ƙasar Sri Lanka gaba ɗaya, kaga kullum muna tare." Ya ɗan dariya ya ɗago, bai yi tsammanin za ta faɗa mai hakan ba. Ya ce, "A nan ma ai muna tare." Ta girgiza kai. Ya ɗan dafa ta ya ce, "Ai ni duka naki ne. Kada ki tunanin wani waje nake tafiya, kuma ko da ma ina na je ai ina tare da ke, kin ji?"
Ta ce, "To kai ɗin ne me ya hana ka bacci?" Ya ɗaga iPad ɗin yana duba ya ce, "Abin da ya hana ki bacci shi ya hana ni." Ta taɓa baki ta dawo dab da shi ta ga abin da yake kallo ta ce, "Kaftin soja, ka san me? Matar nan gobe za ta kawo min kayana kuma za ka gani sai ya fi waɗancan da nake sawa a can ɗin ma kyau." Cikin rangwaɗa ta ƙara shi magana. Ƙaramin murmushi ya yi bai kalle ta ba ya ce, "To na gode Allah ma ina gidan, kin ga zan ga komai, ni zan gaya hakan kin ji?" Ta ji daɗin da ya ce yana gidan. Cikin annashuwa ta ce, "Okay, Allah ya kai mu gobe." Ya ajiye iPad ɗin gefe ya mai da kallonsa kanta. Cikin jin kunya ta ce, "Na gode kaftin, Allah ya saka da alkhairi." Ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Godiyar me?" Ta ce, "Da fa zafi fa. In baki faɗa ba sai na ci gaba kin ji?" Ta buɗe baki a sakalce ta ce za ta yi magana ya matso kusa da kusa ba ɓata lokaci ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ya san in yayi kwana 2 bai mata hakan ba, ba ta taɓa hana shi, sai suka kaure wa juna. Ya jawo ta kan cinyar shi yana daga zaune yana biye mata. Sun kai kusan 15 minutes a haka, can ya taɓo ta ya ce, "Kin ga ni fa wanka nake so na yi, tashi mu shiga." Bayan da ta iya haka suka shiga wankan nan suka yi abinsu. Sai da suka gama ya soma nashi salon, da ƙyar suka kammala wankan nan suka ɗauro alwala suka fito. Bacci mai nauyi suka yi a tare, sai wajen 11 suka fito yin breakfast. Dama tuntuna an gama haɗa su suna ci suna hirarsu. A nan take kawo masa magana zuwa gida wajen Anti Jamila ya ce a'a. Sai dai in ita za ta tuƙa su a mota bayan ya san bata iya ba. Duk ƙiriniya haka ta haƙura, ta san bai da niyya ne. Har aka yi sallah azahar daga nan ne aka kawo kayan ɗinkunanta. Haka suka ɓata lokaci a ɗakinsa yana sa ta tana gwadawa sosai da sosai suka yi mata ɗas-ɗas. Gashi ɗinkin da style ɗin sun yi mugun kyau. Kowanne ya bi tsarin dirin jikinta, ita kanta sai da ta ga ta sauya kala. Ta zama irin manyan 'yan matan nan 'yan ƙwalisa masu aji. Ta sha hotuna har ta gaji, daga bisani sai da ya bari 5 ya yi ya sa ta ta sa simple fitted gown suka fice da niyyar zai koya mata tuƙi. Da shi yanzu ya fi kowa sanin wace ce Suhan, abu kaɗan zai ji zai yi ya shawo kanta. Suka tafi can wani fili yana koya mata cikin nishaɗi da jin daɗi. Sun ɗauki kwana da kwanaki suna zuwa, da shike ma ya gama sa rai Mahmud zai zo a wannan satin amma sai bai zo ba. Ya san yana so ya ce sai lokacin birthday ɗin shi ne sai ya zo ya zo. A gidan yadda Suhan take zuba wankan sababbin kayanta ya sa shi mugun sha'awar abin. In ta yi sai ta sa shi, shi ma dole ya sa jamfa su je koyon mota. Haka suka dinga yi har suka cika sati 2 a Kaduna. A rana na gaba ne da shike ya ga ta yi masa biyayya ba ta sake ɗago magana zuwa gidan ba tunda ya ce a'a. Ranar Friday sai ya sa suka yi wanka na musamman. Doguwar rigar shadda ma ta sa ash mai adon aiki a hannu, shi kuma ya sa yadin safari mai kyau. Suka yi wani kyau sosai sai suka tafi wajen Anti Jamila. A daddafa suka isa saboda Suhan ce yake jan motar. Ta yi ƙoƙari sosai, manyan motoci da masu tsada. Bin titi ba abu ne mai sauƙi ba. Anti Jamila ta ji daɗi sosai ganin Suhan a hakan, don har tsaraba sun riƙo mata. Hira kaɗan yayi da su ya fice suka shiga taɗin duniya. Tana gaya ma anti fahimtar juna ta soma shiga tsakaninta da kaftin.
Amma cikin ran anti ta so a ce Suhan ta cire wannan haukan nata, babu soyayya tsakaninta kamar mijinta da gaske. Ƙarfe 6 na cika ya zo ya ɗaga mata hankali, ko sallan magariba ba su yi a nan ba suka koma gida. Bata sani ba ya ma anti sallama cewa za su koma Abuja gobe na ɗan wani lokaci. Ta ce masa tana buƙatar su yi ban kwana da Swan, amma yanzu bata shirya ba, tana roƙonsa ko gobe ne. Ya ce insha Allah za ta iya samunsa a gida amma da safe. Ta ce to ai babu komai. Suka dawo bai ɓoye mata ba, ya sanar da ita za su koma zama Abuja, so ba wani ɓata lokaci suka shiga kintsa komi da take ganin tana buƙatar shi. Washe gari ƙarfe 10 anti ta shigo gidan, kaya ne na haɗin mata da gyaran jiki da turarurruka na humra na musamman masu haɗin kwalisa. Komai ta yi mata bayani, ta haɗo mata da nasiha har suka yi kuka wajen tuna Umma. Sannan ta roƙi alfarma anti da ta isar ma Zubi saƙonta don tunda ta tafi Maiduguri suka daina jinta. Shiru har yanzu, ko mutuwar Umma ma ba ta sani ba. Cikin kewa da fatan alkhairi ne suka bar Kaduna, amma sai wani wajen ƙarfe 9:45 na dare suka iso asalin gidan shi. Mai motar da ya zo ɗaukarsa airport ya ɓata musu lokaci, haka tana jan su suka je yawonsu, suka zaga gari da kyau, cikinsu damdam, sannan suka dawo. Faɗan tsarin gidan babu kamar sa don ko haɗi babu da gidansu na Kaduna. Gaba ɗaya gidan nan ne asalin gidan ya siya ma kansa don ya zauna da family ɗin shi. Batun da ya auri Zara sau ɗaya suka taɓa zama suka yi honeymoon bayan dawowarsu daga waje shekara 4 da suka wuce kenan. Suwana riƙe da hannunsa ta yi shiru don ta gaji, shi kuwa hankalinsa na kan motocinsa da ke fake a wings. Ranshi ya bashi wani abu, ita kuwa Suwan ta daɗe da mai da hankalinta wajen kalle-kalle ba ta ga wannan ba. Aka buɗe musu main door ɗin, nan ne ta shiga aka fara jera musu gaisuwa. An ba ta girma cike da kulawa sosai da fadanci. Yana duban ta ya murmushi, ita ma ta mayar masa. Ya ce ai nan gidanki ne kyakkyawa ta, nan shi ne gidanmu. Ta lafaye a jikinsa ta ce wow, gaskiya ya yi kyau. Ya ɗora mata kiss a goshi ya ce come on, ki je na nuna miki side ɗinki. Ya kira masu aiki ya ba da oda haka. Shagwaba Suhan ta ɓangare da shi tana nokewa jikin shi ta ce sam da shi za su je. Ko amsawa bai gama yi ba suka ji kwas-kwas takun takalmi Zara mai cike da ƙasaita da ɗauki hankali. Tana saukowa daga wani part, alamar ta ma riga su shigowa. Duka suka ɗaga ido suna kallo tana ta hawowa. Designers blue ne sai dogon sexy gown na jikinta. Yana jan ƙasa kasan a kan heel ɗinta take takalminta mai tsayi. Tana taku tana yarfa gashinta, fuskar nan ta ta nan dai ta sha makeup. Wani tukararren kishi da mamaki ke cin Suhan da shi ne bai saki hannunta ba ma yana riƙe da shi. Shi kam dama bai ji mamaki ba saboda ya ga alama hakan tun a waje. Tana isowa dab da su ta sauya fuskar ta gaba ɗaya, ta sa muryar kisisina ta ce my baby. Ya ce what a surprise. Tana bin sa da wani irin kallo ne. Ta kama hannunsa da na Suhan directly ta raba ta maida mata nata gefe. Ta ja shi gefe tana maida masa wasu mugayen murmushi. Zuciyar Suhan take take ya harba ya buga kamar ta fashi. Da kuka haka take jin kanta. Ta juya ta wuce gaba za ta haura sama, yana lura ya ce Suhan. Cikin dauriya ta ce na'am.
Ya mata alamar ta ƙaraso da Zara na kan matsawa jikinsa tana ta shafa fuskar shi. Sai ta kamar bata san da mutum ba a wajen, amma shi kuma ya san cewa tabbas dai ganin Swan har yanzu a gidan abin ya mugun bata mamaki, haushi da takaici. Ta yi mamaki abin da ta haɗa a baya, wato Swan dai bata bar gidan ba, amma wannan baya gabanta yanzu, so kawai ta kautar da fuskarta kawai. Zuciyarta na ci gaba da cin wuta kamar kamar ni. Ya ɗan ja jikinsa daga Zara ya ce, "Ina za ki je? Ai ba mu gama magana ba. ‘Yar uwarki ta dawo ba ki faɗi ko kalma ɗaya ba." Cikin kwanciyar hankali ya yi maganarsa, so ta fahimce shi. Zara ta taɓa baki ta kau da kai tana yatsuna fuska, ta ɗago fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Sannu da dawowa." Zara ko kallonta ba ta yi ba, kawai ta ce abin da ta iya faɗa kenan. Ta juyo ta ce masa, "Ni zan je ɗaki." Zara bata ko bar shi ya amsa ba, ta amshi maganar da cewa, "Come on baby, muna da abubuwan da za mu tattauna fa. Kaga daga yanzu." Ta ɗan kashe masa ido ta jawo shi cikin soyayya. Ya san duk ba don komai take ba, don Swan take yi. Sai ta ba shi light kiss ne a baki tana nokewa a jikinsa cikin salon iskanci. Minti ɗaya Swan bata ƙara ba ta haura, ita kanta wanda aka bata oda ta nuna mata side ɗinta bata gane bata gane kanta. Ɗaki ne wanda ya amshi sunansa, amma tsaba abin da take ji a ranta. Bata ma kalla ba a lokacin makeken gadon nata ta faɗa ta fashe da kuka mai zafi. Majid na tare da Zara a ɗakinta. A tsarin wannan gidan, side ɗin Zara da na Swan waje ɗaya ne. Suna fuskantar juna tamkar mini palace, a haka aka tsara kowa. Na da aƙalla three main falo kafin bedroom ɗinsa na asali. Shi kuwa Majid na daga gefe ɗaya side ɗin, duka side ɗinsu yana kallon nashi face to face. Amma sai an ɗauki dogon zagaye ta stairs kafin a ƙarasa nashi. Bayan ɗan wani lokaci kwance suke da Zara ta masa da baibayi a hannu tana ta zuba mai surutu. Amma hankalinsa baya nan, tunaninsa wani hali Swan ke ciki. Ya sani cewa tun daga safiyar ta ɗazun gaba ɗaya ba ta lafiya. Zara tana ta surutunta, wani lokacin baya maji, kawai dai tana son ya mata abin da take buƙata ne, wani muhimmin abu, shi yasa take ta roƙon shi. Shi yasa ta so da kanta asali ma gobe za ta koma. Ta zo ta bi ta takura masa tana ta bin jikin shi. Abin sai ya ishe shi, ya ji ba daɗi sosai. Ba wai don haka kawai Zara ke masa abubuwa ba, sai don biyan bukatunta. Amma sai ya ƙoƙari ya ba ta uzuri a cikin ranshi. Ta ce, "Baby, na ga kamar fa kana wani ɓata rai, kamar cewa ni zuciyarka ma tana wani wajen daban." Ya ce, "No Zara, kawai dai na damu ne, yaushe wannan abin zai ƙare?" Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Nan ba da daɗewa ba Majid, yanzu dama damuwarka kenan?" Ya mata shiru, ta ɗago fuskarsa cikin wasa ta ce, "Oh baby na, na san baka jin daɗin zama bana nan, amma na sani ba macen da za ta iya riƙe min kai." Ta shafo sa cikin salo ta ce, "Amma zan baka mamaki nan ba da daɗewa ba." Ya kalle ta a ran shi ya ce, "Yanzun nan dan zan nemi na san cewa ba wani mamaki da za ki bani a zuciyarsa bayan waɗanda kika gama bani kuma." Ya taɓa baki a bayyane.
Bata damu ba, ta sauko ta gyara night ɗinta. Sannan ta ɗauko fayil ɗinta ta ce, "Baby, please kar ka manta. Ka yi min signing ɗin yanzu, kaga da farkon safiya fa ya kamata na tafi saboda ina da wani meeting mai amfani." Come on baby, ta soma ɗaga shi a matse. Wani shakurarren kallon takaici ya bi ta da shi, ya girgiza kai. Bai tanka ba, ya sa hannu ya ɗau biro ya yi signing ya miƙa mata. Ba wani abu ba ne a kan takardar cewa dama ana neman sa hannun wani babba ne, wanda in ta karya dokokin aiki za a karɓe matsayin da za a bata nan gaba. Baki ɗaya a ba wani har da abin da ta mallaka. Amma ba idan ba ta yi wani ba, wani shi ma kan za a yi mishi. Abin gaba ɗaya abin hatsari ne, but akwai babbar riba idan aka dace. Shi ya sa ma ake son sa hannun wani babba. Amma ita ba ta da matsala tunda mijinta ma babba ne. A gurguje ta nemi bayanai sai ta dawo gida. Ya ɗaure fuska ya koma ya kwanta, ko a jikinta ta shiga kintsa komai a ɗan jakarta yadda za ta samu ta tafi gobe da safe ba ɓata lokaci. Sai da ta gama tas kafin ta dube shi, yadda ya nuna ya sa ta sha jinin jikinta. Gefensa ta dawo ta ce, "Majid." Ya juyo ba wani ɓata lokaci ya kalle ta, bai ce uffam ba, ta ce, "Me ya faru? Ko dai yarinyar nan ke ɓata maka rai?" Ya cewa, "Ai na tuna irin abubuwan da ta dinga yi ma a baya." Ya ce, "Wannan ba damuwarki ba ne, ki yi abin da ya dame ki, babu ruwanki." Ta ce, "A me ya zafi haka? Me isa za ka faɗa min haka?" Ya ɗan ɗago ya ce, "Please don Allah ne mu daina magana a kanta, kawai ma sai da safe." Ta ja tsaki cikin kunkuni ta ce, "Wallahi ni fa na gaji. Wai a ce kamun amin abu a gidan nan sai an nemi a ɓata min rai, amma ba komai. Wani lokacin ba za a yi min haka ba," ta faɗa a zafafe cikin ɓacin rai. Da ba zai kamar ba zai amsa ba ya ce, "Ya ishe ki haka, kuma ki je, Allah ya bada sa'a, amma ni kar ki taɓa zargina don ba zan ɓoye miki ba, na gaji. Kawai ki dawo gida malama ki zauna, haba don Allah, abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa." Cikin masifa ya faɗa, ta tashi a fusace ta ce, "Ba zan dawo ba, amma ai da saninka nake yi. So ya kamata ka daina min complain haka, ba na so." Ya kama ta raunane ya ce, "Kin ga fa, yanzu fa gaba ɗaya so wata 3 kenan baki tare da ni, baki jin wani abu a ranki, wato ba ma kya damuwa da ni ko? Zara, me isa kike yin abubuwa haka? Ko kira na fa sai kina da wani buƙata kike kira na, sannan ni na kira ki sai kin ga damar ɗagawa, dan na baki dama sai kuma ba zan yi complain ba. Jira nake ki zo ki same ni, dama na gaji, don haka kawai ki dawo." Ta ɗan ture hannunsa don ya soma ba ta fargaba, cikin hikima ta sauya murya ta ce, "Come on Majid. Na san cewa kana ƙoƙari, ka kwantar da hankalinka mana. Na tabbata ba zan kai lokacin da na faɗa ba kaji, na san kana haƙuri, don Allah ka ci gaba. In mace ce ba ni mace ce, kaga ya kamata ka ɗan banni na ɗan huta," ta faɗa har cikin ranta saboda ta ji wani iri, ita ma kuma ta san bata kyauta ba. Ko ya kula ya ma juya ya kwanta abinsa, ɗan ƙaramin tsaki ta ja cikin ranta ta kwanta. Ko da ya tashi sallar asubahi bai ganta ba bare alamarta, tuni ta cika ma rigarta iska. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalam, kwana lafiya.